Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha Humaira, babi na biyu. Wannan yarinya Allah ya yi mata baiwa mai tarin yawa, dan ba sai kin gaya min ba ba, na san wannan abincin ita ce ta yi ba ke ba. Umma ta yi dariya ta ce, bara in ɗauko filo in yi miki waigi, dan na ga alamar santan abincin 'yar taki kike yi. Mama ta ce, yo ba dole in yi santi ba. Ko ni da nake abincin sayarwa ban kai Aisha iya girki ba. Suka ci gaba da hirarsu, sannan mama ta ce, ina Khadija ne? Ko tana can tana mulkin nata? Umma ta yi murmushi ta ce, Khadija kin baro ta a PUD ai. Ta samu administration, yau ta fara zuwa makaranta. Mama ta ce, Aisha kuma fa? Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, Aisha bata ji jarabawa ba Maryam. Ina tausayin Aisha, sannan ta ba ta labarin zancen auren da babansa ya ce zai yi masu nan da shekara ɗaya. Ta ƙara da cewa ita Aisha babu inda take zuwa. Nan muke wuni tare da ita, ko ƙawaye ba ta da su. Ba ta taɓa yin saurayi ba ko da wasa. Gashi kuma ‘yar uwarta ta samu admission ta bar ta. Ɗazu har kuka ta yi da ta tafi makaranta ta bar ta. Mama ta ɗan yi shiru tana tunani. A zuciyarta tana tausayin Aishar. Sai ta ce, ni kuwa Rabi'a, da Zayyan zai yarda da Aisha ta rinƙa zuwa cafeteria gurina muna zama tare mana. Kin ga za ta zama busy a can, ba za ta ke yawan tunani ba. Za ta shiga cikin mutane, maybe ma ta yi friends. Kuma idan ma maganar samun mijin ne, idan tana fita zai fi mata sauƙi akan idan tana zaune a gida. Umma ta yi shiru tana lissafa maganar mama. Mama ta ci gaba da cewa, kuma yadda Aisha take son girki, kin san za ta yi enjoying kanta. Za ta fara sakewa da mutane, ta daina hiding kanta a ɗaki. She will gain self-confidence tunda za ta ke dealing da different customers kullum. Besides, za ta saba da rayuwar university tun kafin ta samu admission ita ma. Still Umma bata ce komai ba. Mama ta ce, ba wai zan ɗauke ta aiki ba ne ba, za ta ke taya ni aiki ne kamar yadda Binta da Sa'adatu ‘ya'yanta suke yi. Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, to Maryam, na gode da shawararki, zan yi wa babansu magana in ya dawo, in ji ko zai amince. Ita ma kuma zan tambayi ra'ayinta in ji. Da haka suka yi sallama ta tafi. Har bayan kwana 3 Umma tana ta tunanin maganganun aminiyar tata. Ba ta son Aishar ta ga kamar ba sa son ta ne ya saka za su tura ta aiki a gurin siyar da abinci. Saboda mutanenmu suna yi wa duk mai harkar sayar da abinci wani kallo na daban. Amma ita ta san mama tana daga cikin mutane masu riƙo da aƙidar musulunci sosai. Dan ta san ko ita ba za ta gaya mata addini ba, kuma ta san yadda 'ya'yanta suke da tarbiyya. A rana ta uku ne dai ta daure ta gaya wa Abba shawarar da suka yi da mama. Ta yi shiru tana jiran ta ji ta ina zai fara yi mata faɗin za ta mayar masa da 'ya kamar 'yar talla. Amma ga mamakin ta sai ta ji ya ce in dai hakan zai taimaka mata wajen samun mijin aure, na amince ta fara zuwa ɗin. Sai kuma Umma ta ji babu daɗi. Ta so ya ɗan yi mata faɗa ko yaya ne ya nuna mata ya damu da 'yar tasa. Ta ce, ai ba zancen mijin aure ba ma Alhaji. Yadda za ta koyi shiga mutane ita ma take jin daɗin rayuwa irin na sauran mutane shi muke nema mata. Ya ɓata rai ya ce, ku mata ƙaramar ƙwaƙwalwa ne da ku. Wanne irin jin daɗin rayuwa kuma? Wanne irin shiga mutane kuma kike so ta koya? Mai ya rage a rayuwar Aisha kuma in banda mu yi ta mata addu'a ta samu miji ta yi aure? Ke kullum ana nuna miki Annabi kina rintsa ido. Ya tashi ya ɗauki hularsa ya saka ya fice. Duk jikin Umma babu daɗi, ta rasa sanin in abin da take yi daidai ne ko ba daidai ba ne. Tana neman shawara. Ta ɗauki wayarta ta kira sista ɗinta Aunty Bilkisu, wacce take aure a Kano anguwar Gauran Dutse. Aunty Bilki tana da zafi sosai, da haka ita ma ta fi shiri da Aisha akan Khadija. Tana ɗauka suka gaisa cikin raha, kowa yana tambayar lafiyar iyalin kowa. Umma ta ce, Bilkisu, shawara nake nema. Anty Bilki ta ce, ina jin ki yaya. Nan Umma ta ba ta labarin duk halin da ake ciki da kuma amsar da ta samu daga mai gidan nata. Sun jima suna tattauna maganar, suna lissafa good side da bad side ɗin aikin da Aisha za ta fara zuwa. A ƙarshe dai suka ga cewa ƙwara ta je ɗin, don suna ganin Aisha tana da tarbiyya sosai da kuma kamun kai. Don haka da wahala a samu gurɓacewar tarbiyyarta, wanda hakan shine bad side ɗin da suka yi considering. Maganar mutane sun ajiye ta a gefe, tunda dai duk abin da za ka yi ba za ka taɓa yi wa mutane daidai ba. Da wannan shawarar Umma ta kwana, washe gari suna breakfast. Ta yi breaking news ɗin ta ce, Aisha, ina son za ki fara bin Khadija makaranta, za ki ke zama a gurin mama kina taya ta ayyuka a cafeteria. Da yamma sai ki dawo gida.
Aisha jin maganar ta yi wani iri, ta kasa yanke hukuncin me take ji a ranta. Khadija ce ta ajiye cokalin hannunta ta ce, "Umma, me kike cewa? Aikatau za ku tura Aisha cafeteria?" Abba ya haɗa rai ya ce, "Waye ya ce miki aikatau za ta yi? Kin ji an ce za ake biyan ta kuɗi ne ko makamancin haka? Zuwa za take yi kawai saboda ta rage zaman gida." Nan take hawaye ya taru a idon Khadija ta ce, "Gaskiya ni dai ba a yi min adalci ba. Wannan ai zubar min da class ɗina za a yi kawai, kuma muna tare da friend ɗina, sai kuma a ce ga sister ta can tana sayar da abinci a cafeteria. Da wanne idon zan kalli 'yan ajinmu?" Wani haushi ne ya kama Aisha. Khadija tana da son kanta da yawa. Bata damu da damuwar kowa ba sai tata. Kawai sai ta samu kanta da cewa, "Umma, na yarda zan riƙa zuwa, zan fara daga gobe insha Allahu." Khadija ta miƙe ta turo baki tana bubbuga ƙafa ta shige ɗaki. Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya shirya min ke Khadija." Abba kuma yi kamar bai san me suke yi ba. Washe gari kamar yadda Aisha ta saba tashi da asuba haka ta tashi. Cikin sauri ta fara ayyukan gida, ta yi shara, ta yi mopping, ta shiga kicin ta dama kunu, ta fere doya ta ɗora. Sannan ta koma ɗaki da sauri ta yi wanka, ta dawo kicin ta fara soya doyar. Sai ga Umma ta zo ta karɓa, tana ƙarasa ita kuma ta koma ɗaki ta shirya. Sai a lokacin Khadija ta tashi tana ta faman ɓata fuska ta shiga wanka. Sai da suka gama breakfast sannan ta fito, ta ci kwalliya kamar mai zuwa gidan biki. Amma ta zura dogon hijab har ƙasa, tana buɗe kwanon abincin ta yi tsaki. "Jiya na ci doya, yau ma a ce doyar zan ci?" Umma ta ce, "Uban wa ce kar ki tashi ki dafa abin da kike so? Kina bacci aka dafa miki abinci, maimakon ki ce kin gode sai ki yi complain." Khadija kunu kawai ta sha, Abba ya ɗauko 500 ya bata ya ce ta ci abinci a makaranta. Ba kunya ba tsoron Allah ta karɓe, duk kuwa da cewa jakar ta fal take da kuɗin samari. Abba yana gamawa ya ce su tashi ya ajiye su ya wuce gurin aiki. Da sauri Aisha ta shiga ɗaki, minti 2 sai ga ta ta fito, duk suka saki baki suna kallon ta. Hijab ne a jikinta ita ma dogo, amma ba shine abin mamakin ba, niƙab dai a ɗaure a fuskarta. Babu abin da kake gani sai idanuwanta. Ta tsaya ta ce, "Abba, na fito." Umma ta yi ajiyar zuciya, sai a lokacin Khadija ta ɗan saki fuskarta, ta ji daɗin saka niƙab ɗin da Aisha ta yi. Saboda ta san babu wanda zai gane ta, ballantana ya danganta ta da ita. Tunda aka fara sauke su a bakin gate kowa ta kama hanyar ta. Aisha ta yi hanyar cafeteria, Khadija kuma ta yi hanyar hostel. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar masu, kullum za su fita tare amma suna shiga kowa zai kama gabansa. Da farko Aisha ta fara zuwa gurin mama ne kawai saboda Umma ta ce mata ta je, kuma ba za ta iya yi mata musu ba. A hankali kuma sai ta fara jin daɗin abin, don sosai mama take jin ta a jikinta. Sa'a da Binta kuma sun zama tamkar ƙannenta, sosai take jin daɗi aikin a gurin. In ta shiga tun safe suka fara abinci ba ta tafiya gida sai ƙarfe 5. Shi ma mama ce take cewa ta tafi gida, ba wai don sun gama aiki ba ko kuma don ta gaji ba. Zamanta a gurin ya saka ta ƙara ƙwarewa a harkar girki, don yanzu ta iya abincina da yawa. Duk girkin kuma da aka koya wa Aisha in ta yi sai ka ji ya fi na wanda ya koya mata ɗin ma daɗi. Amma har yau ba ta iya buɗe fuskarta. Kullum da niƙaf take zuwa kuma har ta tafi ba ta cire shi. Yanayin cafeteria ɗin hall ne madaidaici da tables da kujeru a jere. Sai doguwar kanta a ƙarshe inda ta nan ake ba da oda ɗin abinci. Ɗan corridor ne a bayan kantar, a hannun damansa kicin ne, sai hannun hagu kuma ɗaki ne mai haɗe da toilet inda su Aisha suke zama su huta kuma su yi sallah. Sosai Aisha ta fara sabawa da customers ɗinsu, har wasa suke yi da dariya. Yawancinsu sun san ƙwarewar Aisha akan harkar girkin, don haka in sun zo sai su yi ta neman ta, a yi ta wasa da dariya da su Binta suna cewa su ma sun iya abincin ai. Amma duk da haka Aisha ba ta cire niƙaf ɗinta. Har yanzu ta kasa samun confidence ɗin facing mutane da fuskarta. Gani take suna ganin cewa ita ba kyakkyawa ba ce ba, za su fara ƙyamarta. Ta riga ta saka a ranta cewa ita ba ta da kyau kuma mutane sun fi son kyakkyawa. Khadija sam ba ta zuwa cafeteria ɗin da Aisha take aiki, don ba ta son abin da zai danganta ta da ita, wannan ya saka sam ba su taɓa haɗuwa a cikin makaranta ba. In sun rabu a bakin gate sai dai kuma in sun koma gida suke sake haɗuwa. Wata rana su Aisha suna cikin aikinsu sai ga oda daga ofis ɗin Vice. Emergency, ana buƙatar abinci za a kai wa baƙin Vice. Ba tare da shakkar komai ba, mama ta ce Aisha ta haɗa abincin. Nan take Aisha ta kira su Binta don su zo su taya ta haɗawa. Ta buɗe freezer ɗinsu ta tabbatar tana da duk abin da take buƙata.
Sai da ta kammala abincin kaf, sannan tana gamawa ta haɗa komai ta jera ta bayar aka kai Senate Building inda ofis ɗin Vice yake. Hatta mama sai da ta yi mamakin daɗin abincin. Ta ce, "Aisha, Allah ya yi miki baiwa, kuma insha Allah wannan baiwar za ta kai ki inda baki taɓa tsammani ba." A ranar da yamma sai ga waya daga Vice zuwa mama, bata san namba ɗin ba, don haka sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗauka. Da sallama ya ce, "Hajiya Maryam ce?" Ta ce, "Eh, ita ce, da wa nake magana?" Ya ce, "Kina magana da Vice na Federal University Dutse." Da sauri ta fara gaishe shi, muryar ta har sarƙewa take yi. Ya amsa mata da fara'arsa sannan ya ce, "Dama haka kuka iya girki ba mu sani ba. Muna can muna kashe kuɗinmu a waje, ashe naku ya fi daɗi." Cikin fara'a da jin daɗi ta ce, "Mun gode, sir." Ya ce, "Gaskiya mun ji daɗin abincinku sosai. Kin iya girki." Ta sake cewa, "Mun gode, sir. Amma ba ni ne ba, yarinya ta ce, ta fi ni iya girki sosai." Ya ce, "Is that so? Then tell her that I have a job for her. Muna son za ta rinƙa yi mana girki breakfast da lunch kullum. Sai muke billing ɗinku duk wata." Mama ta rinƙa yi masa godiya kamar za ta durƙusa a ƙasa. Duk da ba ganinta yake yi ba, ta ji daɗi sosai saboda ta san za su ke samun kuɗi sosai. Sannan kuma hakan wani ci gaba ne a ɓangaren Aisha. Tunda ta gaya wa Aisha ta kasa rufe bakinta don daɗi. Ta ji daɗin cewa wani ya yaba da abinta. Wani as mighty as the Vice ya yaba mata. Shi kenan ita abin da take buƙata. Tunda ta koma gida Umma ta lura cewa yau tana cikin farin ciki, amma bata ce mata komai ba. Har sai da suka haɗu suna cin abincin dare ta ce, "Albishirinku." Duk suka ajiye cokalin hannunsu suna kallon ta. Umma ce ta ce, "Goro." Nan Aisha ta ba su labarin abin da ya faru da kuma aikin da Vice ya bata. Umma murna ta jawo Aisha jikinta ta rungume. Abba ya ce, "Amma Rabi'a, ya kamata ki yi wa Maryam magana.
Dole ta rinƙa ba wa Aisha wani percentage a cikin kuɗin da take samu, tunda dai ai ba za ta rinƙa yi mata bautar banza ba. Ni ma na samu in rage kayan ɗakin da yake kaina." Khadija ta ce, "Wait, wai har kuɗi za ta rinƙa samu sosai?" Abba ya ce, "Eh mana, ai kamar kwangila ce za a ba su. Kuɗin da za suke samu sai ya ninka kuɗin da suke kashewa." Khadija ta ce, "To Allah ya rufe asiri, kar ta je ta kwafsa a koro su daga ita har maman." Da sauri Umma ta ce, "Wanne irin mugun baki ne wannan, Khadija?" Khadija ta taɓa baki ta ce, "Ba mugun baki nake ba, kawai ina duba possibility ɗin faruwar hakan ne." Daga haka ta miƙe ta shigewar ta ɗaki. Nan suka zauna, Abba yana ta plan ɗin yadda zai ke ajiye kuɗin in an samu da irin abubuwan da zai siya da su. Aisha tana shiga ɗaki ta fara shirin kwanciya. Ta ɗauka ma bacci Khadija take yi. Tana kwanciya ta ji Khadija ta ce, "Kar ki ɗauki kanki wata babba, ki ɗauka cewa wannan wani abu ne, gwara ki tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ki." Aisha bata bari maganganun Khadija sun shiga kanta ba, don haka washe gari ta fara aikinta. Tun daga ranar kullum aikinta shine abincin Senate. Da sassafe take fita ta yi breakfast a kai musu, sannan ta yi lunch shi ma a kai musu. Kullum ƙara ƙwarewa take yi akan girki, kullum ƙara innovating sababbin girkuna take yi, kuma kullum ta yi sai an yaba mata. A haka har aka gama first semester, results ya fito. Ga mamakin Aisha sai ta ga Khadija duk ta ci courses ɗinta. Ta ji daɗi sosai har ranta. Ta yadda cewa Khadija da gaske take da ta ce za ta yi karatun. Ana komawa second semester duk suka ci gaba da al'amuransu. By now Aisha ta saba sosai da student ɗin da suke zuwa cin abinci gurinsu, don har zama take yi su yi hira. Da yawa daga cikinsu sun san ita take yi wa Vice abinci, don har lallaɓa ta suke yi ta san musu in ta yi. A cikinsu akwai wani Nura, Bafullatani ne, tun da ya fahimci Aisha ita ma Bafullatana ce, shi kenan ya maƙale mata. Kullum in ya zo cin abinci baya zama a inda table suke, sai dai ya jawo kujera kan kanta yana ci yana yi wa Aisha hira da Fulatanci. Tun ba ta biye masa har ta saba. Sai ta zauna su yi ta yarawa su kaɗai. Su Sa'a suna cewa zagin su suke don sun san ba sa ji. Ran nan dai ya takura mata ya ce ta zo ya zagaya da ita cikin makaranta, tunda ita bata taɓa shiga ta gani ba. At first ta ƙi bin shi, amma daga baya sai ta fahimci there is no harm in doing that. Da niƙaf a fuskarta, don haka babu wanda zai yi mata wulaƙanci, kuma lokacin babu abin da take yi. Amma duk da haka sai ta ja hannun Binta suka tafi. Tare suna tafiya suna hira, yana yi mata bayanin duk inda suka je. A haka har suka gama zagaye old site suka tafi new site. A sannan ne ya nuna mata wani garden mai kyau da ya sha kujeru da fulawoyi da bishiyu. Gurin ya yi luf-luf sam babu rana. Ta ce, "Kai Nura, gurin nan ya yi kyau amma." Ya yi dariya yana baza hannayensa ya ce, "Welcome to the Love Garden."
Ta ce, "Crimes kuma? Wanne irin crimes ake yi a makaranta?" Ya ce, "In na yi miki bayani ba za ki gane ba. Allah bara Allah ya sa kina da rabon gani sai ki gani da idonki. A lokacin za ki fahimci abin da nake nufi." Ai kuwa suna cikin zagayawa. Aisha ta ɗan yi nisa da su Nura idon ta ya gane mata abin da kanta ya kasa ɗauka. Mace da namiji ta gani a can wani lungu a zaune. Macen ɗare-ɗare akan cinyar namijin. Da robar ice cream a hannunsa yana bata a baki. Ita kuma sai shagwaɓa take zuba masa yana dariya. Aisha sandarewa ta inda take tsaye. A hankali ta furta, "Khadija." Da sauri yarinyar da take kan cinyar namijin ta juyo. Khadijan ce kuwa, amma ba Khadijan da suka fito daga gida tare ba.
Wannan Khadijan babu hijabi a jikinta, wando ne wanda ya matse ta sosai, sai riga ƙarama, ɗan kwalinta ko rabin kanta bai rufe ba, kusan rabin ƙirjinta a waje yake. Aisha ji ta yawun bakinta ga baki ɗaya ya kafe, ta kafa Khadija da idanuwanta. Khadija ta yi sauri ta ɗauke kanta daga ɓangaren da su Aishan suke. Nura ya matso kusa da Aisha a hankali ya ce, "Kin ga irin abin da nake gaya miki ko? Wannan yarinyar sananniya ce a makarantar nan. Irin waɗannan kamata iyayensu su cire su daga makaranta su yi musu aure." Aisha bata iya bashi amsa ba. Kanta kawai ta gyaɗa tana ƙoƙarin daidaita numfashinta. Sannan ta ce, "Gaskiya ne. Zan koma kicin." Yayi yayi da ita su ƙarasa zagayen amma ta ƙi. Ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta. Ta yaya za a yi ta gaya masa cewa Khadija ƙanwarta ce uwa ɗaya uba ɗaya? Har suka koma cikin cafeteria hankalin Aisha baya jikinta. Suna zuwa ta yi sauri ta shige toilet ta rufe kanta ta fara kuka. Tana kokawa rayuwar ƙanwar tata da irin halin da ta saka kanta. Sai da ta gama kukanta ta rarrashi kanta sannan ta dawo ɗaki ta zauna tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Khadija ba ta jin magana, ba ta jin maganar Umma da Abba, ballantana maganarta. Amma kuma haƙƙinta ne ta gaya mata, don ta fi ta ko a gurin Ubangiji. Ta san cewa Khadijan ta san ta ganta, don haka ta yanke shawarar in sun koma gida za ta yi mata magana, duk da ta san ba za su kwashe da daɗi ba. Ta yi godiya ga Allah saboda niƙab ɗin fuskarta. Ba don shi ba da kowa in ya ganta sai ya san ta yi kuka. Tunda ta koma gida ta gaya wa Umma ba ta jin daɗi, don haka ta tafi ɗaki ta kwanta. Abincin dare ma kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi. Tunda Khadija ta dawo gida ta ƙi yadda su haɗa ido da Aisha. Dare yana yi kuwa ta fice gurin zancenta. Bata dawo ba sai bayan ƙarfe 10. Haka kawai Aisha ta ji bata yadda da abin da Khadija take a gurin zancen ba. Amma babu yadda za ta yi da ita. Tunda ta shigo ɗakin bata ce da Aisha komai ba. Ta yi shirin kwanciyarta tana 'yan waƙoƙinta sannan ta kwanta ta ɗauko wayarta ta fara chatting. A hankali Aisha ta fara yi mata magana. "Khadija, na ganki fa ɗazu." Ta yi banza ta rabu da ita kamar bata ji ta ba. Sai da ta maimaita sannan ta ce, "Na sani ai, sai me kuma?" Mamaki ya kama Aisha ta ce, "Yanzu Khadija rayuwar da kika zaɓar wa kanki kenan? Yanzu tarbiyyar da Umma da Abba suka baki kenan? Me kike nema a duniya, Khadija? Ina kike tunanin wannan hanyar da kika ɗauka za ta ɓalle da ke? Me kike tunanin zai faru idan da a ce Umma ce ta ganki kamar yadda na ganki ɗazu?" Khadija ta juya mata baya ta ce, "Sai ki yi kuma. Tunda ba Umman bace ta ganni ai kenan, sai dai in munafunci za ki yi min sai ki gaya min in sani." Hawaye ne ya fara zubo wa Aisha. Ta miƙe zaune ta ce, "Idan Umma bata ganki ba ai Allah yana ganin ki. Yana ganin duk abin da kike yi a gaban mutane da wanda kike yi a bayan idon mutane. Shi ya kamata ki ji tsoro fiye da Umma." Ita ma Khadija ta miƙe zaune cikin faɗa ta ce, "A wa'azi za ki yi min? Har za a gaya wa mahasai da abinci lalacewa? Shi wanda na gan ku tare menene haɗin ki da shi? Wa ya san me kuke aikatawa a cikin kicin ɗin? Ko kina nufin ba mu da labarin yarinyar Bayis da take yi masa girki kullum?" Aisha ta ji zafin amsar da Khadija ta bata. Amma ta fahimci ƙarya take yi. Ta faɗi haka ne kawai saboda ta ɓata mata rai. Ta ce, "Allah shi ne shaidata, kuma ke kanki kin san abin da yake faɗa ba haka ba ne ba. Ni dai shawara ce nake baki, ki gyara rayuwarki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Wallahi da na san abin da za kike yi a makarantar kenan wallahi da ban yi miki exam ɗin ba." Khadija ta buɗe ido ta riƙe baki ta ce, "Tabbas, dama na san wannan ranar za ta zo. Ranar da za ki goranta min akan results ɗinki. To ki bari duk sanda na gama karatu na fara aiki ki faɗi ko nawa ne kuɗin exam ɗin da naki sai in biya ki." Aisha bata ce komai ba ta juya ta yi kwanciyarta tana jin duk ranta babu daɗi. Sun jima a haka sannan Khadija ta ce, "Kin san dai ba ƙwaƙwalwar karatu ne da ni ba.
Wannan da kika gani shine yake min test, duk test ɗin da za a yi mana shi yake zuwa ya yi min. Akwai mai yi min assignment shi ma, da su nake harhaɗa CA na, idan exam ta zo kuma sai in lallaɓa lecturers ɗin su ƙara min marks. Kawai wannan level 1 ɗin kafin mu shiga 2 zan dage in rinƙa yi da kaina. Kafin nan ma an yi mana aure, kin ga kenan duk na rabu da su. Aisha ta ji kamar ƙara mata zafin zuciya Khadija take yi. Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ni dai ba za a raba alhaki da ni ba. Ko ki gyara halinki ko kuma wallahi next time in na ganki da wani sai na gaya wa Abba." Daga haka ta ja bargo ta lulluɓa ta bar Khadija. Duk da cewa Umma ba ta yi wa Mama maganar ake ba wa Aisha kuɗi ba, ran nan sai ga Mama da kaya niƙi-niƙi ta zo ta kawo wa Aisha. Dogayen riguna da kayan kwalliya da turaruka masu daɗi. Sannan da kuɗi masu kauri ta ce a ba wa Abba ya saka albarka. Umma ta ƙi karɓa, amma Mama ta ijiye mata ta ce ai ba wai biyan Aisha ta yi ba. Kawai dai kyautatawa ce. Abba yana zuwa aka ba shi kuɗi ya karɓa, baki har kunne ya ce, "Dama ina ta so in sai wa yaran nan wayoyi irin na sauran 'yan mata. Dan ma Allah ya bani shiryayyun 'ya'ya, amma a ce 'yan mata kamar waɗannan ba su da waya." Aisha kawai murmushi ta yi, dan ba za ta iya ƙirga yawan wayoyin da Khadija take da su ba. Dan ran nan har ba ta guda ɗaya ta yi ta ƙi karɓa. Abba yana fita kuwa sai gashi da wayoyi guda biyu Tecno second hand ya kawo wasu Aisha. Aisha ta durƙusa ta karɓa ta ce, "Mun gode Abba, Allah ya saka da alkhairi." Khadija ta ce, "Na gode Abba na, Allah ya bar man kai." Yana dariya ya ce, "Amin, Allah yi muku albarka." Duk suka amsa da amin har Umma. Nan Umma ta zauna ta yi ta yi musu nasiha akan kar su bari samun waya ya zama sanadiyyar lalacewar tarbiyyarsu. Aisha ta ɗaga kai ta kalli Khadija ta ga yadda ta wani nutsu tana sauraron nasiha tamkar tana shigarta da gaske.
Tun daga ranar da Aisha ta ga Khadija a Love Garden, shikenan ta kasa sakawa zuciyarta natsuwa akan 'yar uwar tata. Kullum cikin zulumi take, kullum cikin tunanin mai zai je ya zo take yi. Kullum in ba sa tare da Khadija sai take ganin tamkar wani mummunan abin Khadija take aikatawa. Kuma abin da ya fi damunta shine gani take kamar duk abin da Khadijan ta zama laifinta ne. Tunda tun suna yara ita ce take ɓoye duk wani laifi na Khadija, ba ta faɗa wa iyayensu. Kuma ita ta rubuta mata jarabawar da har ta kai ta jami'ar. Komai Allah yana yin sa ne a bisa tsari. Allah ya san nufin Khadija, shi yasa ya hana ta kwakwalwar karatu. Don haka Aisha take ganin bata takardunta tamkar yi wa Allah katsalandan ne, tun daga abin da hakan ya jawo. Kusan kullum sai ta je Love Garden ta yi ta duba ko za ta ga Khadija, amma ba ta samun ganinta. A gida kuma kullum sai ta yi mata nasiha, amma kuma Khadija daga bakar magana sai cin fuska shine amsar da take bata. Ranar nan ta ce mata, "Wai ni Aisha, ina ruwanki da ni ne? Na ga alama fa kwanan nan duk kin bikin sa min ido. In zunubin nake aikatawa kabarin mu ɗaya da ke, ki sakar min mara in yi fitsari ehe." Daga nan Aisha ta fahimci Khadija ƙarya take da ta ce mata za ta daina. Halinta ne a jikinta, ranta yake, don haka miji ne kawai ya dace da ita, mijin ma strong one.
Wanda kuma take so, yanda ba za ta ke yin abin da zai ɓata masa ba. Da haka Aisha ta yanke shawara. Ran nan Nura ya zo yana ta yi mata surutu kamar yadda ya saba. Ya ce, "Yanzu Aisha, da za mu haɗu da ke a cikin gari fa ba zan gane ki ba. A ce yadda muke da ke ban taɓa ganin fuskar ki ba, gaskiya ba kya kyauta min." Ba tare da ta kalle shi ba tana ci gaba da aikin gabanta ta ce, "Yaya muke da kai? Ni in ban da sunanka babu abin da na sani. In kana magana irin haka in wani ya ji ai sai ya ɗauka irin wani friendship ne a tsakaninmu." Ya dafa kanshi ya ce, "Kash, amma kin yanke ni da yawa. Wato kina nufin ni ko layin friend ɗinki ban shiga ba ko?" Ta ce, "You are my customer." Ya ce, "That is, customer ko? To, mun ɓata da ke daga yau, na ma daina zuwa cin abincinki daga yau." Ta ce, "Sauka lafiya. Yadda ka fita da ƙafafuwanka, haka za ka dawo da ƙafafuwanka." Ya ɗan juya kamar zai tafi sai kuma ya dawo ya ɗora hannunsa akan kanta ya ce, "Na dawo to." Har Mama sai da ta yi dariya. Aisha ta jawo kujera ta zauna a ɗayan side ɗin ta ce masa, "Ni kuwa wannan yarinyar da muka gani ran nan a garden ka san ta sosai?" Sai da ya ɗan yi tunani kaɗan sannan ya ce, "Khadija Zayyan, na san ta amma ba sosai ba. Tana level 1 ne, ni kuma kin ga ina 3. Kuma art take yi, ni ina science. Amma ina jin labarin ta sosai a hostel gurin friends ɗina. Ba mu taɓa magana ba saboda ba kalata ba ce ba. Wani abin ne?" Aisha ta ce, "Ran nan suka zo gidanmu ita da mamanta. Ashe mamanta ƙawar Umma na ce.
Ina ta yi mata kallon sani, sai na ji ta ce a PUD take karatu. Baka ganta ba, natsatsiya sosai wallahi. Ko mamanta ma mutuniyar arziki ce. Yanzu me kake tunanin ya kamata in yi a kai? Ya yi tunani kaɗan sannan ya ce, "It depends on yadda kuke da maman nata. Kin san waɗansu iyayen ba sa son laifin 'ya'yansu. Idan kin san maman za ta yarda, ki gaya mata gaskiya kawai, Allah zai baki lada, kuma za ki ƙara danƙon zumunci a tsakaninku. Idan kuma kin san maman ba za ta yarda ba, to ina ganin kar ki nuna kin san komai a kanta, don za ki ɓata zumuncin tsakaninku ba tare da kuma an samu gyara ba. In kika bar ta don kanta ma, wata rana asirinta zai tonu." Aisha ta gyaɗa kai kamar mai auna maganarsa sannan ta ce, "Amma yanzu ka san inda zan same ta? Ina gudun kada daga gani ɗaya in yanke mata hukunci akan abin da ba daidai ba." Ya ɗan yi dariya ya ce, "Wannan yarinyar ko mai kika faɗa akan ta baki yi ƙarya ba. A hostel fa samarinta ba za su ƙirgu ba, kuma dukkansu ba na kirki ba. A malamai ma duk wani lecturer da ya ƙaurin suna a neman mata sai ka gan shi tare da ita. Ita fa ko lectures an ce ba ta shiga, amma kuma last exam ba ta da CO ko ɗaya." Aisha ta ji kamar ruwan zafi yake kwara mata. Nan take ta ƙara yadda da cewa abin da za ta yi daidai ne. Sun gama hirarsa har ya fita, sai kuma gashi ya dawo. Ya ce, "Zo ga mutuniyarki a gurin cin abincin kusa da naku." Da sauri Aisha ta fito ƙirjinta yana bugawa. Ta bi Nura a baya zuwa gurin da yake opposite nasu. Ta window ta hango ta. Khadija ce dai, riga da skirt ne a jikinta. Hatta shape ɗin pants ɗinta ana hangowa ta cikin skirt ɗin. Rigar kuma wuyanta ya kai har tsakiyar bayanta. Yau ko ɗan kwalin ma babu. Nan gaba ɗaya ya sauko daga kanta ta nannaɗe shi a wuyanta. Wani in ya ganta zai ɗauka actress ce a cikin Nigerian film. Tare suke zaune da wani saurayi, different from wanda ta gansu tare a garden. Suna cin abinci suna dariya, har yana kai hannu yana shafa bayanta. Da sauri Aisha ta juya. Nura ya bi ta a baya yana cewa, "Yanzu kin gama samun tabbas ko?" Ta juyo da ɗacin rai kamar za ta yi masa masifa, sai kuma ta tuna ba laifinsa ba ne ba. Laifinta ne. Amma ita ma ta ɗauki alƙawarin gyara kuskurenta. Ta ce, "Ni abin mamakin shi ne, a ina take samun waɗannan 'yan iskan kayan? Ni dai na tabbatar ba daga gidansu take zuwa da su ba." Nura ya ce, "Maybe daga can take sakawa ta rufe da hijab ta fito. Maybe kuma a hostel gurin ƙawayenta take ajiyewa in ta zo ta saka." A ranar da daddare suna zaune suna cin abinci kamar yadda suka saba. Sai da Aisha ta tabbatar kowa ya natsu sannan ta ɗaga murya ta ce, "Umma da Abba, ina son a yi wa Khadija faɗa akan irin shigar da take yi da kuma yadda take mu'amala da maza a makaranta." Daga Umma har Abba shiru suka yi suna kallon ta saboda yadda maganar ta zo musu kai tsaye. Khadija ce ta yi magana. "Yanzu yaya Aisha, dama da gaske kike yi da kika ce sai kin yi min sanadin barin makaranta? Yanzu daga na yi miki magana sai ki shirya min wannan sharrin?" Abba ya ajiye cokalinsa ya ce, "Ku ba na son zancen banza fa. Wanne irin iskanci ne wannan za ku saka mutane a gaba kuna maganganu kamar wasu sa'anninku? Me yake faruwa?" Khadija ta yi caraf ta ce, "Abba na, wai fa akan nayi mata maganar bana jin daɗin yadda take zama da maza a cikin cafeteria ɗin nan suna hira. Duk makaranta sai gulmarta ake yi, kuma bana jin daɗin hakan. Ga maganar abincin Bayis ɗin nan, cewa fa ake yi ita yarinyarsa ce, shi yasa ya saka ta take yi masa abinci kullum. To shine dan nayi mata magana ta ce na raina ta, saboda ina ganin ni ina karatu ita ba ta yi. Shine ta ce ta yi alƙawarin sai ta yi min sanadiyyar daina karatuna." A faɗace ya juyo kan Aisha. "Ke Aisha, yanzu ƙanwar taki kike yi wa baƙin ciki? Ashe da ma ke ba mutuniyar arziki ba ce? Ina ganin ki sumi-sumi kamar ta gari." Aisha ta sunkuyar da kanta ƙasa, a take hawaye ya fara bin fuskarta. Lalle Khadija makira ce. Lokaci ɗaya ta juyar da maganar ta koma kanta. Umma ce ta yi magana ta ce, "Alhaji, ka bari ka ji ta bakin Aishar mana. Na tabbatar da akwai wata maganar a ƙasa. Mu ji nata bayanin sannan mu yanke hukunci." Da faɗa ya juyo kanta, "Wanne bayanin kuma? Bayan kina jin abin da Khadija ta ce, sharri za ta yi mata?" Sai kuma ya juya gurin Aisha ya ce, "To faɗi mu ji. Menene ya haɗa ku har kika ce za ki yi mata sanadin karatunta?" Aisha ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Ni ban ce zan yi mata sanadin barin makaranta ba, kuma ni babu abin da ya haɗa ni da ita, ba ni da shaida sai Allah, amma in baka yarda ba ka sa a yi maka bincike. Umma ta kira mama yanzu ta tambaye ta idan abin da Khadija ta faɗa a kaina gaskiya ne, ni na yarda daga yau na daina zuwa cafeteria." Ya ce, "Ita maman faɗar gaskiya za ta yi bayan tana samun alkhairi a tare da ke? Ai baki ɗaya za ku yi ita da ke, amma zan sa a bincika min. Duk cikin ku wadda na samu da Laifi sai ta gane kuranta. Daga nan ya tura filet ɗin abincinsa ya fice. Yana fita Khadija ta miƙe ta shige ɗaki. Umma da Aisha sun jima a zaune. Aisha tana ta sharar ƙwalla. Umma ta ce, "Aisha, ki gaya min gaskiya, mai ya haɗa ki da ‘'yar uwarki?" Nan take kuwa Aisha ta kwashe labari kaf ta gaya wa Umma. Hankalin Umma ya tashi. Ta ce, "Amma Aisha, me yasa tun farko da kika ganta baki zo kin gaya min ba?" Aisha ta ce, "Umma, na yi tunanin maganar za ta ɓata miki rai ne kawai. Kuma na ɗauka in na yi wa Khadija faɗa za ta ji, shi kenan maganar ta tsaya a tsakaninmu ba tare da kun ji ba, ballantana ranku ya ɓaci. Sai yanzu da na tabbatar ba za ta daina ba sannan na yanke shawarar gaya muku." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.